Duniya tana kallon hotunan mu a WhatsApp. Murmushi. Gini mai kyau a baya. Caption: Alhamdulillah. A comments, Allah ya ƙara arziki. Ka manta da mu. Turai kusa kenan, amma babu wanda ya san cewa wannan murmushin ƙarya ne daga tambayoyi. Ba mu saka hoton yunwa, ba mu saka hoton tsoro, ba mu saka hoton jinin da muka zubar a Sahara ba. Libya ba fim ba ce, ba mafarki ba ce, rayuwa ce mai ƙaifi. Ba kowa ne ya iso Libya cikin sauƙi ba. Wasu sun fito daga Nijar, wasu daga Najeriya, wasu daga Mali, wasu daga Ghana, Senegal. Motan Hilux cike da mutane. Sama babu inuwa, ƙasa babu ruwa, rana na huda fata, ƙura na cika baki. Idan mota ta lalace a Sahara, kana tsakanin rai da mutuwa. Wasu sun mutu a hanya, ba kabari, ba suna, sai iska da ƙura. Waɗanda suka tsira sun ce, "Mun kusa Turai." Ba su san cewa wahala ta fara ba. Da zarar ka iso Libya, sunanka ya daina muhimmanci. Baka da takarda, baka da kariya, baka da doka da za ta kare ka. A nan ana kiranka Afiriki, Bature baƙi, baƙo. Rayuwarka ta zama mai arha. Kowace asuba kafin hasken rana, samari suna tarowa a maharta. Sanyi yana hura su, wasu ba su da takalmi mai kyau, wasu ba su ci komai ba tun jiya. Suna tsaye suna jiran wanda zai yi. Wani ya iso da mota, ya fito ya duba su kamar kaya, ya nuna kai, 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 idan bai nuna ka ba, yau babu abinci. A nan ne kasuwar ƙarfin jiki, a gini, a noma, a tsaftace wuraren da wasu ba sa son zuwa. Ba kariya, ba inshura, ba hutun lafiya. Ka hau scaffolding ba belt ba, ka ɗaga siminti da ya fi ƙarfin jikinka. Ƙafa ɗaya tana kan ƙarfe, ɗaya kuma tana kan ƙabari. Idan ka faɗi, za su ce ƙaddara. Gobe wani zai maye gurbinka. Mafi zafi ba wahalar aiki ba ce. Mafi zafi shine ka yi aiki rana duka, amma a ƙarshen rana a kore ka. Wasu za su nuna maka bindiga, wasu za su ce zo gobe. Gobe ta zama shekara, kuɗinka ya tafi. Kai kuma ka koma ghetto da hannu babu komai. Ghetto ba gida ba ne, ɗaki ɗaya, mutane 10 ko fiye. Iska ba ta shiga sosai. Darenmu ba na barci ba ne. Kowace ƙara a waje tsoro, motan da ta tsaya zuciya ta buga. Wani lokaci jami'ai, wani lokaci ‘yan bindiga, wani lokaci masu garkuwa. Wasu sun faɗa hannun masu garkuwa. Za su kira iyayenka, za su saka ka a waya kana kuka, "Ku tura kuɗi ko mu kashe shi." Kukanka ya zama kasuwa. Iyaye a ƙauye suna sai da gona, suna sai da shanu, domin su ceci ɗansu. Wasu an biya kuɗin, wasu ba su dawo ba. Ko idan ka tara kuɗin na watanni, wasu za su zo da bindiga, su kwashe komai. Idan ka yi gardama, harsashi zai fi ka sauri. A nan rayuwa ba ta da tabbas. Wasu sun haukace saboda tsoro da wahala. Wasu damuwa ta cinye su a hankali. Wasu kuma jikinsu na nan, amma zuciyarsu ta riga ta mutu. Ba maza kaɗai ba, har da mata, har da ƙananan yara. Wahalar nan ba ta zabi. Wasu suna cewa komai wahala, mu je teku. Kuɗin jirgin ruwa ba ƙaramin ba ne, ka tara kuɗin watanni, ka ba wa mai safara. Daren tafiya ya zo, teku ba aboki ba ne. Wasu sun nutse, wasu an dawo da su, wasu kuma ba a sake jin labarinsu ba. A gida suna tunanin ka yi nasara, ba su san kana rayuwa ne kamar mataccen mai tafiya ba.
Kana so ka kira mahaifiyarka, amma ka share hawayenka, domin ka ba son ta ji gaskiya. Kai da kake shirin zuwa Libya, ka tsaya ka saurara. Ba kowa ne yake komawa gida ba, ba kowa ne yake kaiwa Turai ba. Wasu hotuna ne kawai suke dawowa, wasu kuma sunaye ne kawai a baki. Wasu iyaye suna jiran kiran da ba zai taɓa zuwa ba. Neman abinci yana da kyau, amma rayuwarka ta fi daraja. Idan kana da zaman lafiya a gida, ka fi mu dukiya. Idan wannan labari ya taɓa zuciyarka, ka raba shi domin wasu su san gaskiya. Ka danna subscribe domin mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai na rayuwa ta gaskiya. Mun gode da ƙwarin gwiwar da kuke ba mu.